Shugabannin ƙasashen Nijar, Benin da kuma Ghana sun mika kokensu ga taron yanayi da ke gudana a birnin Paris kan yadda manyan ƙasashe ke mayar da hankali wajen zuba maƙudan kuɗi a Ukraine ba tare da duba halin da nahiyar Afirka ke ciki ba. Koken da ke zuwa a daidai lokacin da Amurka ta sanar da shirin zuba ƙarin dala biliyan 1 da miliyan 300 domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar mai fama da yaƙi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Shugabannin ƙasashen na Ghana, Benin da kuma Jamhuriyar Nijar, yayin jawabin su gaban taron yanayi wanda ke ci gaba da gudana a birnin Paris na Faransa, sun bayyana cewa ba laifi ba ne manyan ƙasashen su taimaka wa Ukraine, amma akwai buƙatar baiwa nahiyar Afirka muhimmanci lura da halin da take ciki na tsananin buƙatar agaji fiye da Ukraine. Shugabannin uku, waɗanda ko a taron asusun IMF da Bankin Duniya da ya gudana cikin watan Afrilu a Washington sai da suka ja hankalin manyan ƙasashe game da matakin da suke ɗauka na fifita buƙatun Ukraine akan Afirka. Sun ce akwai matuƙar damuwa kan yadda ƙasashen ke kawar da kai ga halin da Afirka ke ciki. Wannan kira na shugabannin Afirka uku da suka ƙunshi Bazoum Muhammad na Niger da Nana Akufo Addo na Ghana da kuma Patrice Talon na Benin na bayyana cewa idan har da manyan ƙasashen za su kwatanta makamancin tallafin da suke turawa Ukraine ga Afirka, ko shakka babu da nahiyar ta fice daga wasu tarin matsaloli da suka dabaibaye ta.
Rahotanni daga jihar Filato a Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kashe mutane shida yayin harin da suka kai a ƙauyen Hos da ke yankin ƙaramar hukumar Riyom. Bayanai sun ce waɗanda harin ya ritsa da su na kan hanyar koma gidajensu ne daga jana'izar binne wani mutum da mota ta kaɗe a daren ranar Talata, inda 'yan bindigar suka harbe biyu daga cikinsu bayan tserewar raguwar mutanen. Sai wasu daga cikinsu kuma suka koma domin ɗauko gawarwakin mutane biyun da aka kashe bisa tunanin maharan sun bar wurin. A nan ne kuma 'yan bindigar suka sake halaka ƙarin mutane huɗu. A Najeriya, akwai yiwuwar manyan hafsoshin soji masu mukamin janar-janar da brigadier janar da air vice marshal da admiral a rundunonin sojin sama, ƙasa da ta ruwa da su murabus a bisa tilas bayan naɗin sabbin hafsoshin tsaro da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi, kamar yadda wasu jaridu suka rawaito. Dr. Yahuza Getso masanin wato tsaro ne a Najeriya, ya kuma mana tsokaci kan wannan al'amari.
Menene wani sabon abu? Ai ba kansu farau ba. Saboda haka in aka dubi ɓangaren cin hanci da karɓar rashawa, cikin waɗancan janar-janar ɗin na soja da ke magana a kai, cikin su ne fa aka samu waɗanda suka yi ƙaryar cewar tsohuwar ministar kuɗi a Zainab Shamsuna bata ba su kuɗi ba, ta fito ta ƙaryata su. Cikin su ne fa aka samu wanda tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara Monguno ya fito ya faɗi cewar an ba su miliyoyin kuɗi na dala da naira domin a sayi makamai, bai ga makaman ba, bai san yadda aka yi da kuɗin ba. Duk sanda aka zo aka ce an ɗauko wani zakakuri ko su zakakuran ƙananan hafsoshi na ƙasa, dole ne na da jami'an tsaro suke ciki. Sannan kuma akwai matsalar cin hanci da karɓar rashawa ta yi katutu a cikinsu, wanda muke fatan za su tsaya tsayin daka a yi abin da ya kamata domin yaƙar waɗannan manufofi.
Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. To hukumar zaɓen Nijar wato CENI ta fitar da cikakken sakamakon zaɓen cike gurbi na 'yan majalisar da za su wakilci mazauna ƙetare a cikin majalisar dokokin ƙasar. Jam'iyyun siyasa 10 ne suka tsayar da 'yan takarar neman waɗannan kujeru guda biyar, inda jam'iyya mai mulki ta lashe kujeru biyu, sai babbar jam'iyyar adawa ta Lumana wadda ta lashe biyu, yayin da MNSD Nasara ta samu kujera guda ɗaya. Gwamnatin sojin Chadi ta fara tattaunawar sulhu da jagororin 'yan adawar ƙasar waɗanda a yanzu haka suke gudun hijira a ƙasashen ƙetare sakamakon zafafar da takun saƙa tsakaninsu da gwamnati ta yi a baya. Muhammad Salisu Hamisu na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 9 ga watan Yunin nan ne wata tawagar mashawartan gwamnatin ƙasar Chadi ta gana da wasu jagororin jam'iyyar ta masu hankoron kawo sauyin su uku a birnin Kwatano na ƙasar jamhuriyar Benin. Tattaunawar ta ba su damar rattaba hannu a madadin magoya bayan jam'iyyar 18 da ke hijira wajen amincewa da wata yarjejeniyar da za ta ba su damar sake komawarsu gida ƙasar Chadi. A cewar ministan da ke kula da sake haɗa kan ƙasar da aka ɗora wa alhakin aikin, Abdulrahman Koulamallah, dama ana ci gaba da ƙoƙarin tattaunawa da dukkanin mutanen da suka yi gudun hijira a siyasance a wajen ƙasar ta Chadi. Sai dai ministan ya bayyana cewa bai tattauna da shugaban jam'iyyar.
Masu neman sauyin ba, cewa da Succès Masra, wanda ya ce ya gindaya wasu sharuɗa da ba na gaskiya ba. Succès Masra ya ce bai san waɗanda suka rattaba hannu akan yarjejeniyar da gwamnati ba, tare da bayyana matakin a matsayin ƙoƙarin ƙwacen tutar jam'iyyar tare da saya tunanin wasu. Bayan da aka tara mambobin jam'iyyar ta masu neman sauyi a Mundu, suka tarbi shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar sojan ƙasar Muhammadu Idris Deby a ranar 8 ga watan Yunin da muke ciki.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 500,000 suka guje wa rikicin Sudan tare da neman mafaka a wasu ƙasashe, yayin da kimanin miliyan 2 suka rasa mahallansu a cikin ƙasar. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo Grandi, ya bayyana haka ne a wajen wato gaban wani taron manema labarai da aka gudanar a birnin Nairobi na ƙasar Kenya.
As we live in a troubled world, political divisions
Kamar da yadda muke rayuwa a wata duniya mai cike da tashin hankali, rarrabuwar kawuna a fagen siyasa da kuma tsanantar rikici irin wanda aka gani a baya-bayan nan a Sudan, wanda ya ɗaiɗaita ƙasar tare da jefa hatta ɗaukacin yankin cikin wani hali. Jumillar sakamakon wannan rikicin da za a gani nan gaba zai yi muni ƙwarai. A daidai lokacin da alƙalumanmu suka nuna mana cewa akwai sama da mutane miliyan 110 a sassan duniya da rikici ya tilasta musu ficewa daga gidajensu. Yanzu haka sun dogara ne da ƙasashen da suka ba su mafaka wajen samun kariya da tarairaya da nuna goyon baya domin samun aminci da tsira tare da sake sabuwar rayuwa.
Host countries to be safe, to survive and to restart their lives.
Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo Grandi. Kotu a Gini ta ci gaba da zaman shari'ar tsohon shugaban ƙasar Musa Dadis Kamara da ke fuskantar tuhuma kan kisan kiyashin da aka yi wasu fararen hula fiye da 150, yayin da aka yi wasu mata akalla 109 fyaɗe a shekarar 2009 lokacin da yake kan mulki, a yayin da mutanen ke zanga-zangar adawa da gwamnatinsa. An ci gaba da shari'ar ce bayan da lauyoyin gwamnati da waɗanda suke kare masu laifi suka kawo ƙarshen matakinsu na ƙauracewa zaman kotun domin tilasta biyan su haƙƙoƙin kuɗaɗen da ba a yi ba, lamarin da ya tilasta dakatar da shari'ar da tsawon makonni 3. To ana sauraron waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. A rana ta huɗu, jami'an linkaya sun ci gaba da ƙoƙarin ceto masu yawon buɗe ido da suka ɓace a kan hanyar su ta yin nutso zuwa ƙarƙashin tekun Atlantic domin isa ga raguwar tarkicen katafaren jirgin nan na Titanic da ya hatsari a shekarar 1912. Ga rahoton Ahmad Alasan.
A ci gaba da binciken 'yan yawon buɗe ido da ake gudanarwa da na'urar sona da ke sunsuno sauti tare kuma da gwajin tazara, sun ce sun jiyo wani ƙaraji a inda jirgin masu yawon buɗe idon ya ɓace kwanaki 2 baya a tekun Atlanta. A cikin masu binciken har da jirgin ƙasar Canada, sun ce wannan ƙaraji suna jin shi ne kusan duk bayan minti 30. Bayan sa'o'i 4 an ƙara tura wani na'urar sunsunan, sai dai ya ci gaba da sauraron wannan ƙaraji. Kamar yadda wani saƙon imel da aka aike ga jami'ar ma'aikatan tsaron cikin gidan Amurka ya tabbatar kuma aka wallafa a mujallar Rolling Stone. Tun a ranar Lahadi ne masu yawon buɗe idon suka yi batan dawo a hanyarsu na zuwa ƙarƙashin teku wajen jirgin Titanic da ya haɗari shekara 111 da suka gabata, tare da hasarar rayukan fasinjoji kusan 2,200 daga cikin akalla 3,100 da ke cikin jirgin.
Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Japan sun yi Allah wadai da wani rahoto da ya nuna cewar an ɗauki matakan likitanci wajen kassara dubban 'yan ƙasar ta hanyar haramta musu haihuwa har abada da sanin gwamnati ƙarƙashin wata tsohuwar doka da aka riƙa amfani da ita tun shekarar 1948 zuwa 1996. Rahoton mai shafuka 1,400 da aka miƙa wa zauren majalisar dokokin ƙasar ta Japan a wannan makon ya yi bayani dalla-dalla yadda aka riƙa yin amfani da dabarun likitancin wajen haramtawa 'yan ƙasar kimanin 16,500 haihuwa ba tare da sarransu ba. Ƙasar Senegal da ke gabar teku na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka masu fama da matsalar ƙaurar baƙi 'yanci rani da ke tafiya Turai da zummar samun rayuwa mai inganci, abin da ke sanadiyar rasa rayukan wasu daga cikinsu a cikin wannan tafiya mai hatsari. Wakilinmu na Maraɗi, Salisu Isa, yanzu haka yana birnin Dakar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A nan muna unguwar bakin teku inda matasa ke biyan jaka 500 don tafiya Turai ta jirgin ruwa. Alƙaluman hukumar ƙaurar jama'a ta duniya OIM sun bayyana cewa a shekarar 2022 kimanin a ƙasar Senegal 480,000 ne ke cirani a ƙasashen waje. Yawancin matasan birnin Dakar tunanin su dai tafiya Turai ko ta halin kaka. To ko me yasa matasan ke wannan tunani duk da haɗarin da ke ciki?
Muhammad Yang wani matashi ɗan shekaru 27.
Sénégal dafa metti. Sénégal am na ay entreprise yoo xamante ne dañ lay jël ngay liggéey.
A nan Senegal babu aiki, albashin jika 120 ko jika 70 ai ba albashi ba ne, ga tsadar rayuwa, gashi muna son taimaka ma iyaye, shi yasa muke son zuwa ƙasashen Turai ko ma ta kaka ne. 'Yan siyasa ba ruwansu da makoman matasa duk da cewa ƙasar muna da arziki.
C'est pas ça. Et puis Sénégal y a des ressources, ñun lépp lañ am.
Baya ga ɗiya maza, hatta da 'ya'ya mata na cikin masu tahiya cirani a ƙasashen Turai kamar Maryam Diop.
Aller chercher de quoi nourrir parce qu'il n'y a pas de boulot ici. Ou s'il y en a, on ne te paye pas bien.
Turai don in samu kuɗi ne saboda nan babu aiki. In ma ka samu aiki babu albashi mai tsoka. Don haka nake son zuwa Turai. Nan Dakar rayuwa akwai wahala. Amma ni ta hanyar visa nake son zuwa Turai ba ta teku ba. Ina tsoron mutuwa gaskiya. Muna da matasa da dama da muka sani da suka halaka a teku saboda a nan Ungu suke shiga jirgin ruwa don tafiya Turai.
Parce que j'habite ici à Ngor. Les pirogues mettaient là-bas et les gens prenaient et partent.
A bara 2022, 'yan Afirka 3,800 ne suka rasa rayukansu a teku, kusan rabin waɗanda suka halaka a faɗin duniya. Tsoho Kwande da ya rasa ɗansa a teku bai iya mana magana. Amma 'yarsa Fanta ta ce baƙin kishin iyaye mata na sahun gaba wajen tura 'ya'yansu ga halaka.
Il y a la rivalité entre les coépouses.
Abin ya zama al'ada a gare mu nan Dakar, saboda idan ɗan kishiya ya tafi Turai, ya fara aiko wa mahaifiyarsa kuɗi masu yawa, za ta dinga kashe kuɗin da habaici ga abokiyar zamanta. Wannan ne zai sa ita ma ko ta halin ƙaƙa ta sai da kadarorinta don tura nata ɗan Turai. Ta haka ne wana ya rasu a tekun Libya. Ba mu san yadda aka masa jana'iza ba. Mahaifinmu da ya tuna sai ya fashe da kuka, gashi ya tsufa sosai.
Et jusqu'ici, quand le papa il y pense, il pleure.
Matasan Senegal dai na da wani karin magana da ke cewa da su ji kunyar kasa baiwa mahaifiyarsu kuɗi har ƙara su rasa rayukansu a teku. Ga waɗanda ke rayuwa Turai irin su Ayuba So suna baiwa matasan Senegal da na Afirka shawara kamar haka.
Il faut jamais risquer sa vie pour aller dans un pays inconnu.
Matasa su daina saka rayukansu a cikin haɗari don zuwa ƙasashen da ba su da tabbas. Lalle suna fatan samun rayuwa ta gari. Masu aza hotuna akan yanar gizo suna jan hankalin matasa, wani lokaci kar ka ga inda suke kwana. Ƙarya ce kawai suke yi. Amma idan mutum zai tafi ya zan yana da takardu, saboda rashin takarda ba ka iya samun aiki. Barantana ka buɗe asusun ajiya a banki. Yanzu haka waɗansu na Turai sun shekara 15 zuwa 20 amma ba su da takardu kuma ba za su iya komawa gida ba.
Qui sont coincés là-bas, ça fait 15 ans, ils n'arrivent
Lura da tsohon al'umma, ƙasar Faransa a yanzu na buƙatar ma'aikata miliyan 6 a shekara, yayin da ita ma ƙasar Jamus ke muradin miliyan 4. Gaba ɗayan Afirka masu son shiga Turai a yanzu ba su wuce 500,000 ba. Salisu Isa, Dakar, RFI Hausa.
Yanzu kuma za mu je ga shiri na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da mai sauraro cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Al'ada wata aba ce ta gado wadda akan karɓa daga zamani zuwa zamani, sai dai lokaci ya kai mu inda wasu mutane kan yi watsi da al'adar da suka gada daga iyayensu, su kuma rungumi na wasu saboda yanayin zamantakewar rayuwa. Kowace jiha, kowane yanki, hatta ƙasashe na da irin tasu al'ada wadda da ita akan bambanta su da takwarorinsu. Ganin cewa abin da ya kasance haramun a wata ƙabila karɓaɓɓe ne a wata, misali yanayin zamantakewar aure ko kuma mu'amala tsakanin 'yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya leƙa jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, inda muka duba ƙabilar bare-bare da yanayin al'adarsu na girmama na gaba da mutum, babu kamar tsakanin mata da maza ko kuma mata da surukansu, wato al'adar cire takalmi kafin mace ta iya wuce gaban wani namiji ko surukinta.
To domin jin yadda wannan al'ada take, muka gayyaci Yaya Huwal Madabuwar, wata dattijuwa 'yar ƙabilar Bare-bare a jihar Diffa, da kuma Are Hassan, masanin zamantakewar ɗan Adam a jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, wakiliyarmu daga Difa, Halima Abdu, ta aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
Aye, kilewa. Kilewa salai dai. Barka, alhamdulillah. Masha Allah, anda yala.
Bare-bari kabila ce da take zamne a gabacin Nijar, musamman ma a cikin jihar Diffa, inda wannan kabilar take da wata al'ada ta fidda takalmi idan za a fice gaban maza ko kuma za a shiga cikin gidan surukai. Mun tattauna da Falmata Abubakar wanda take wannan al'ada ta fidda takalmi.
Eh, gaskiya tana birge ni wannan al'adar da ake yi. Saboda duk yawan mafi yawanci kamar girmamawa ne da girmama manyan gabanka, da kuma al'ada ce tunda muka tashi muka ga ana yi uwayenmu da kakanninmu. Shi yasa ma muka ɗauki tabi'un muke yi. Gaskiya ina kiran 'yan uwana mata da wannan al'ada al'ada ce mai kyau, tunda kamar girmama manyan gabanka ne, ya kamata mu zanki ko ma ba bare bari ba inda son samu ne.
A nata ɓangare ita ma ya gana Inusa wata 'yan mata ce wanda ta ce ba ta ra'ayin wannan al'ada ta hudda takalmi.
Eh to, wannan ba lalle ba ne ba, ba kullum ba ne ba. Wani lokaci kamar in cikin gida ne muka zo, in mu ubanninmu sun zo da abokanansu da yawa, wannan dole ne mu fidda takalmi mu wuce. Amma irin wannan na layi ko kuma na wani fada kana wucewa, fi sabilillahi ni ba mu ban mu yin shi yanzu. Baya burge ni, shi yasa ma ban cika yin shi ba. Yan da sun hiye, amma mu da muka tashi ba sosai ba muka ga ana yi, kenan diku sai muka rage al'adan ta fara bacewa.
To shi ma Usman Madu wani matashi ne wanda ya ce wannan al'ada ce ta bare-bari kuma tarbiyya ce.
Shi al'adan bare bari da ke gani wannan gaskiya al'ada ne mai kyau, kuma gaskiya sun san darajar na gaba da su, ko yaran su ko ƙananan su, sun ga mutum wanda ya fi su inda suna zama a majalis, da yake manyan ma suka zo, mata daga cikin su kenan, in suka zo suna cire takalma sai su wuce. Kananan su ma hakan sun zo za su iya cire takalma saboda sun ga manyan su, al'adan su hakan dai girmamawa ne, ba wani matsala ba ne.
Al'adunmu na gargajiya suna ƙunshe da ababe na tarbiyya da yawa wanda idan bai saba ma addini ba kamata ya yi mu inganta shi kuma mu ɗora yaranmu a kai.
RFI.
A gaida Halima Abdu da rahoton nan, yanzu sai hirarta da Yaya Huwal Madabuwar, dattijuwa 'yar kabilar Bare-bare a jihar Diffa.
Wato shi takalmi wannan hudda shi kaman ka mutunta mutum, kaman ta ka yi daraja, ka darata mutum, saboda kin san mu bari bari al'adar mu ne gaba da baya, ko da muka tashi ma haka muka iske su. Kin san al'adar mu da bari bari daban ne da na Hausawa, kuma daban ne da wani kabila. Mu yanzu in muka ga manya sai mun hudda takalmi duk inda muka biya.
Yanzu mama, wagga al'ada ta fidda takalmi ko daga ina ta taso?
Daga tarihin uwaye da kakannu, uwaye da kakannu, mu ma da muka tashi haka muka gani.
Kamar matasan mu na yanzu suna yin shi wannan al'adar?
Anya yanzu ba a bar shi ba, ko mu ne dai mu ma yan baya bayan ne, wa'annan yaran yanzu baka ganin tashin Hausa da barikanci ne suka tashi, ba sa iya yin shi. Akwai masu yi amma ɗaya ɗaya ne, ba irin na da ba ne.
Kamar mun ga wasu suna hudda takalmi guda guda, wasu suna hudda biyu duka, yaya ne lamarin yake?
To wato kamar hudda ɗa guda wannan ka tayi ka cire duka biyu, ka hudda guda, ka duka ka hudda guda, sai mutum ya ce maka, dattijan da suke zaune maza sai su ce a a a a mai da mai da, sai su ce haka nan wuce wuce wuce, to haka ne.
Kenan
Wasu kuma ba su gani ba, kawai ka cire takalmi da ka tinkare su kan ka zo wajen su zaka hudda takalmi ka wuce in ka yi gaba. Duk yaren ka amma sai ka haɗa da Hausa, Hausa nan da yake tashin Hausa ne na yi.
Yanzu to kamar mamma, wagga al'ada ta fidda takalmi, matasa wanda ba su yi, me zaki ce akan haka?
Wato ya kamata su koma al'adar mu, su mutunta darajar da suka iske uwaye da kakanni suna yi, su ma su riƙe kar su bar tabi.
Wasanni kuma coach kuma captain ya shigo duka shi kaɗai.
A ina Malam Nura, ai sai dai in baka nan. To fitaccen masanin harkokin wasannin ƙwallon ƙafa a Ingila Gary Neville ya buƙaci ƙungiyoyin da ke buga gasar Premier Ingila da su daina sayar da 'yan wasan su ga ƙasar Saudiya. Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa akwai tarin 'yan wasan Premier Ingila da ake ganin za su koma Saudiya da taka leda, kamar kaftin ɗin Wolves wato Ruben Neves da kuma Kalidou Koulibaly na Chelsea tare da abokinsa Hakim Ziyech, sai kuma Thomas Partey na Arsenal. Dukkaninsu su ma suna kan hanyar zuwa Saudiya.
Saudiya dai ta daka wa 'yan wasa wawa.
Lallai ta daka wa 'yan wasa kamar da me ta ɗauki Ronaldo.
Tunda kuɗi ne. Yawwa.
To kafin ka ce kobo kuma sai ga irin su Eh, yawwa, ƙwarai.
Da har Messi ma an yi yunƙurin ya tafi ai.
Shi ne dai ya ƙi. To tuni dai N'Golo Kante na Chelsea shi ma ya koma Al Ittihad ta Saudiya, kamar dai yadda ƙungiyar ta sanar a yau Laraba, inda ya jone da Karim Benzema da suke bugawa Faransa ƙwallo tare. To Neville na da ra'ayin cewa cefanar da 'yan wasan Premier ga Saudiya na barazana ga muradin Premier Ingila na zama ɗaya daga cikin manyan gasa-gasa da ake ji da su a duniya. To kaji ra'ayinsa, Nura. Kuma akwai wato wannan labarin da yake mun dan wallafa a shafinmu na Facebook domin jin ra'ayoyin masu sha'awar ƙwallon ƙafa. Wasu suna ta cewa to ai in dai ai wato Premier Saudiya ɗin ta yi kyau, to za su yi wa Premier Ingila ƙaura, ta kallon wancan ta Saudiya.
sai su koma
To kaga ɗaya daga cikin dama abin da su masana harkokin ƙwallon ƙafa a Ingila suke tsoro kenan, kuma abin da su kuma 'yan Saudiya suke so kenan.
Kuma har ya fara faru, an fara samun irin haka ai.
Kwarai kuwa. To dan wasan Ghana wanda ya fi yawan ƙwallaye a tarihin ƙasar, wato Asamoah Gyan, ya sanar da yin ritayarsa daga buga ƙwallon ƙafa. To dan wasan mai shekaru 37 ya yi ta ƙoƙarin matse zubar da hawayensa a lokacin da yake sanar da ritayar tasa akan dandamali tare da Didier Drogba a birnin Accra na ƙasar Ghana. Gyan ya jefa ƙwallaye 51 daga cikin wasanni 109 da ya buga wa Ghana. To Arsenal ta amince da wata yarjejeniya da Chelsea da kuɗinta ya kai fan miliyan 65 domin sayo ɗan wasan gaba na Jamus Kai Havertz. Rahotanni sun ce ƙungiyoyin sun cimma yarjejeniyar ce ƙarƙashin wata ka'ida wadda za ta baiwa ɗan wasan 'yancin bujuro da tattaunawa kan batutuwansa na ƙashin kansa da kuma gwajin lafiyarsa. To a ɓangare guda, wato Mateo Kovacic na gab da komawa Manchester City bayan ƙungiyar ta cimma matsaya da Chelsea kan farashin da ya kai fan miliyan 30.
To muna godiya, Malam Abdulrahman.
Madalla.